Abubakar Murtala Ibrahim.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin wannan shiri na musamman, shirin da kan tattauna da waɗanda suke da jibi ga al'umma. Musamman a bisa al'ada dai mukan tattauna da ɗan jarida Mustapha Gambo Muhammad da kuma a ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyi ko kuma shugaba a wata ƙungiya mai rajin kula da harkokin matasa ko al'umma baki ɗaya a nan jihar Kano. A wancan karo, kamar yadda muka gabatar da wannan shiri tare da abokin aiki Mustapha Gambo Muhammad, inda shi Comrade ya ɗan yi balaguro, a wannan karan ma shi kansa abokin aikin ya ɗan sami ya ɗan nemi uzuri. A wannan lokaci za mu gabatar da wannan shiri tare da shi ɗan uwa abokin aiki, shi ma dai za a ce Comrade Bashir Muhammad Madara.
Eh, gaskiya, tunda kullum ana tare da Gaskiya ne.
Bashir, sai kai sallama da masu kallon mu a wannan lokaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da fatan dai amarya ta kula da kai sosai.
To alhamdulillah.
Dan wancan karan kaga mun ce ka tafi, ba mu sani ba ko an daura da kai.
Na je- Gaskiya ne, na je ɗaurin aure Zaria kuma Allah ya dawo da mu lafiya. Alhamdulillah.
Aka makalo maka wata
Eh, a ina saki saki ya sai hankali.
A ka gudu?
Mun gudo ga rabu da cikin Kanawa yan uwanmu.
To alhamdulillah. Masu kallon mu, kun ji ba aure ya karo ba. Hanya ce ina jin ta riƙe ka.
Eh, gaskiya ne.
To ba damuwa. A kamar yadda muka gabatar da shirin da ya gabata, mun ɗauko batu akan al'amura da suka shafi matasa, musamman duba ga lokaci da yake tunkaro mu na siyasa. A lokaci ne na babbar siyasa da ake ƙoƙarin farawa a wannan lokaci, kusan za a iya cewa ƙasa baki ɗaya. Matasa da dama, idan muka yi duba a wasu ɓangaren, wasu ɓata garin 'yan siyasa kan yi amfani da su wajen ganin sun cimma burinsu, musamman amfani da su ta hanyar ba su kayan maye da makamai domin su tada hargitsi da makamantan haka dai. To a wancan lokaci mun tattauna da shi abokin aiki, na san kuma abubuwan kusan wannan maudu'i ya fi karkata ga kai. Dan da kana nan ina jin ka fara zuba sai mun tare ka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To yaya kake kallon wannan al'amari, ko kuma in ce irin ƙungiyoyinku wanne shiri suka yi don ganin sun wayar da kan al'umma domin su kauce wa wancan ta'ada da yin amfani da su don biyan buƙatar waɗansu 'yan siyasa?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyyun murshida. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Amma ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To, a Malam Bakar, Allah ya kawo mu lokaci ne yanzu na rintsi, musamman ka duba yau ina tunanin bai fi kwana 65 da ya rage ba ko 66 da za a gudanar da babban zaɓe na 2019. Saboda haka wannan ya sa 'yan siyasa daban-daban suka wasa wuƙaƙensu kuma suka yi ta ƙoƙarin shirye-shirye na yadda za su ganin sun an dama da su a harkan wannan zaɓe da yake gabato mu, kuma wasu daga cikinsu suna neman su yi nasara. To mu 'yan ƙungiyoyi musamman na matasa mun koma gefe muna kallon da wanne irin shiri suka tunkaro mu. Tunda yawanci kamar yadda ka sani da sauran masu kallo, a ƙasar nan tamu Najeriya da jihar Kano da ma duniya baki ɗaya, matasa su ne kusan kaso 65 ko 70 a cikin al'umma.
Na'am. Su ne mafi rinjaye.
Yau fi rinjaye, kuma da al'ummar da aka ce babu matasa, to wannan al'umma za ta kasance mai rauni, kasancewa kowane irin ayyuka matasa ne suke aiwatar da shi. To wannan yasa idan siyasa ta gabato irin wannan gadan-gadan, 'yan siyasar suke neman matasa. Ƙalilan daga cikinsu sukan nemi matasan don su taimaka musu da ilimin da matasan suke da shi, ta hanyar ko kula da akwatuna ko wato wakilinsu a harka ta zaɓe, wato da wanda ake kira agent a turance, da kuma wakilai waɗanda za su dinga yaɗa manufofinsu ta hanyar kafafen sadarwa.
To kaga wannan an yi amfani da matashi ta hanyar da ya goge ya kuma sani, hanyar da ta dace, wanda kuma yauwa, kuma yarjejeniya za a yi a biya shi.
Kuma hanyar da ta dace, ta halatta.
Za ka yi min aiki iri kaza, zan biya ka duk wata, ko kana da wani allowances da zan dinga biyan ka.
Kusan a iya cewa ma ƙaruwa ce ta matasa.
Yau wato wannan karuwa ce. Rukuni na 'yan siyasa na farko kenan.
Na'am.
Rukuni na biyu kuma su ne wanda suke da na negative impact, wani tunani mummuna, wanda suke amfani da matasan waɗanda suke ba su da wayewa, waɗanda suke ba su da ilimi, waɗanda suke ba su da aikin yi, kuma ba su koyi wani wato horo na musamman na waɗannan fannoni ba. To sai a yi amfani da su a shige su ta wannan hanya mummuna, kasancewar dama da biyu aka hana su ilimin, aka lalata makarantun namu, aka ƙi ba su damammaki na tallafin karatu, aka ƙi koya musu sana'o'i, aka ƙi ba su jari na dogaro da kai.
Na'am.
To sai a yi amfani da su ta wannan ɓangaren. Duk wanda matashin da aka ce ba shi da waɗancan abubuwan da na lissafa a baya, to zai kasance ba shi da tunani mai kyau.
Tunaninsa zai zamanto shi ma
Eh, ragagge ne, kuma koyaya abu ne mai sauƙi ka shige shi don ka ƙara gurɓata masa tarbiyya.
Kowane irin tayi aka yi masa zai amsa.
Aka yi mishi zai karɓa. Eh, misali, tunda ya tsinci kansa a rashin waɗancan abubuwan, to dole kuma zai zama frustrated, zai kasance wato yana cikin damuwa na tunaninnika da yawa.
Na'am.
To a lokacin da ka zo mai da kowane irin tunani, abu ne mai sauƙi ya karɓa. To da yawa sai ka ga an je musu da abu na shaye-shaye. Ɗan siyasa zai je misali ya baka ₦1,000 ko 2,000 a matsayinka na matashi, kuma shi zai maka lissafin yadda za ka kashe wannan 2,000 ko 1,000. Zai ce ma ₦1,000 a cikin wannan 2,000 za ka sai adda ko barandami. ₦300.
Ka ce su suke ba su.
Ai su za su ba su, kuma za su karanta musu abin da za su yi. ₦300 a cikin wannan 2,000 ka ci abincin shinkafa garau garau.
To wai ina, Comrade, ban katse numfashinka ba.
Eh, na'am.
Cikin matasan da ake gudanar da irin waɗannan al'amura, ka faɗi rukunin matasa kusan a iya cewa kashi biyu, da waɗanda ake amfani da su ta kyakkyawar hanya da kuma waɗanda ake amfani da su ta akasin haka.
Mm. Eh, eh, a kashi uku ne, akwai kuma waɗanda ba ruwansu, 'yan kasuwa ne, suna da sana'o'insu da sauransu.
Babu ruwansu. To idan aka ɗauko misali, idan muka ɗauko waɗannan rukuni gaba ɗaya muka haɗe su, idan muka ɗauko su a misali muka ajiye su, idan mafi yawanci irin lokuta idan aka tashi tada hargitsi irin na siyasa, za ka ga abun yakan iya rincaɓewa.
Mm. Mm.
Shin matasan da suke irin masu wancan ragaggen tunani sun fi yawa ne ko sun rinjayi mutane masu matasa masu ilimi a cikin matasa ne baki ɗaya, musamman kai da kake harka ta matasa?
Mm. Mm. Wato abin da yake faruwa, yawanci akwai matasan da suke 'yan babu ruwana. Alal misali, matashi ne zai je kasuwarsa ta Kwari ko Singa ko kasuwar Rimi.
Na'am.
Idan ya dawo wani zaɓen ma za ya zuwa. Sai ya shiga ɗaki abin sai ya ta kallace kallacensa. Balantana ma ka gan shi wajen, to balantana ma ka gan shi wajen tada husuma.
Ba zai ma yi zaɓen ba. Na'am.
Tunda yana da abin da zai yi, zaɓen ma bai dame shi ba. Kaso na biyu su ne wanda suke da jiɓi da zaɓen, wanda na gaya ma suna monitoring ɗin yadda zaɓen yake tafiya, suna bibiya, an ɗauke su aiki kenan, ko suna gudanar da wato matsayin wakili na ɗan takara wanda ake kira party agent, ko kuma suke tuttura sakamako a waya kafafe na sadarwa. Kaso na biyu kenan. Kaga waɗannan suna da jibi da zaɓen, amma sun san me suke yi. Idan suka ga rigima zai taso ma za su iya barin gurin, tunda magana ce ta kafafen sadarwa, kana ɗakin ka ma za ka iya yi.
Za ka iya yi.
Kaso na uku su ne waɗanda suke tada wannan hayaniyar.
To kason na uku misali, waɗanda suke tada hayaniyar sun fi yawa ne?
Eh.
Saboda mafi yawancin lokuta za ka ji an ce idan aka zo wato wurin gudanar da zaɓe an tada hargitsi, matasan da suke zuwa kusan za a iya cewa abun ma sai dai a fasa shi.
Mm. Mm.
To sun fi yawa ne sun gagari mutane misali, ko kuma sun fi mutanen da suke yin zaɓe yawa, ko kuma matasan da suke kula da waɗannan abubuwa?
Eh to, duk lokacin da ka ga irin wannan yiwuwa ta taso an tada hargitsi, to zaɓe ne waɗanda waɗannan matasan waɗanda suka san me suke yi suka ƙaurace wa zaɓen. Yanzu bari in baka misali, ai an yi zaɓe 2015 wanda ta kai ga an zaɓi mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari.
Eh. Eh.
A nan Kano aka zaɓi Gwamna Abdullahi Umar Ganduje da 'yan majalisu, wanda a taƙaice dai jam'iyyar APC ta lashe.
Dr. Abdullahi Umar.
Kaga wannan zaɓe ai an yo fitar ɗango.
Matasa da dattijai, yawa yawa, matasa, dattijai, mata, malamai, masu unguwanni, sarakuna, gaba ɗaya an fito.
Zaɓen da aka yi shi na aka kira sa da na ceton rai misali.
Sai ya zamanto an rinjaye irin waɗannan miyagun matasa waɗanda ba su da tasiri da za su tada wani zaune tsaye a gurin.
To idan na fuskance ka,
Ka fahimce na yi?
Na fahimta.
Yauwa, to wannan wato ɗango, fitar ɗango da aka yi aka cika gurin, ai irin waɗannan matasan 'yan shaye-shaye sun je. To amma da suka cewa babu su da wani tasiri, idan sun je su biyar, akalla akwai mutane 5,000, to wani irin tasiri za su yi? In kana tunanin ka je ne da wani makami ko wani abu ko shaye-shaye, sai ya haɗa ka da mutum uku ko huɗu su fitar da kai.
Wato idan na fuskance ka, a wannan ka fara kawo maslaha ko mafita ta wata hanyar daban, wato fitowa ma a zo a yi zaɓen.
Eh, yawwa, ta wata hanya. Fitowa a fitar a yi zaɓen.
Ka san a wannan lokacin mafi yawancin mutane ma sun fara cewa akwai rukunin mutanen da sun ce su zaɓen ma ba za su yi ba.
Eh to, eh to kaga shi ne muke ta kira da kada a yi wannan, ba daidai ba ne.
To yanzu misali, a yanzu misali, yanzu kamar waɗannan mutane da suke tunanin cewar ba za su fito ba, kuma ga shi har ka kawo misali na cewar idan har aka samu mutane suka fito, irin waɗancan mutane ba za su yi tasiri ba, balle har a ƙi bawa yauwa su tada fitina ko.
Eh, eh, ba su da tasiri, ba sa tasiri ƙwarai, su tada fitina ko wani abu. Yawwa.
To yanzu wane shirye-shirye ire-iren ƙungiyoyin ku suke yi don ganin an wayar da kan al'umma da ma matasa don ganin sun ƙaurace wa irin waɗancan? Saboda waɗansu lokutan wato matasan da ake samu suna gudanar da waɗancan harka ta tada hargitsi lokacin zaɓe ko shaye-shaye da makamantan haka, za ka samu babu ɗa ko ƴa ko kuma jini na ɗan siyasa ko ɗan takarar da yake a kai, amma kuma su za su ba su kuɗi su turo su.
Eh, na ɗan takara, gaskiya ne, gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
To wane irin hanyoyi kuke bi don ganin kun wayar da kan al'umma da nufin cewar su gane cewar su ma 'ya'ya ne kamar yadda waɗanda aka killace su ma 'ya'ya ne?
To da farko dai muna ta ƙoƙarin wayar da kai kamar yadda ka sani shekara da shekaru a kafafen yaɗa labarai, rediyo, talabijin, jaridu, kafafen wato kafar sadarwa ta zamani, duk muna yi.
Na'am. Sada zumunta ko kafa.
Kuma cikin ikon Allah, ko da ɗaya mutum ɗaya aka samu wanda ya barranta kansa daga wancan abin, an samu ƙaruwa. To amma da muka zauna muka wani taro kwanaki, sai muka ga cewa irin waɗancan matasan waɗanda muke so su ɗau hanya, su ɗau seti, ba ma sa sauraron waɗannan kafafen yaɗa labaran gaba ɗaya.
Eh. To yanzu misali, eh.
Ba sa jin rediyo, ba sa kallon talabishin, ba su da access da intanet, kai ba ma su da wayar balantana su ga me ake tattaunawa a kafafen yaɗa labarai na sadarwa.
To wannan fa ƙalubale ne ko kuma
Sannan kuma ba su da ilimin da za su sai jarida su karanta, in sun ganta ma sai dai su ɗauka su bawa mai ƙosai.
su karanta.
Sai muka ce to shikenan, ya kamata mu ɗauki sabon salo wanda mun fara gwadawa a watan da ya wuce. Shi ne muka yi listing ɗin wasu unguwanni a jihar Kano na cikin ƙwaryar Badala, waɗanda muka haɗa kai da masu unguwanni da kuma su kansu tsofaffin 'yan daba na waɗannan unguwannin, wanda sun yi daba a da, yanzu kuma sun dawo sun gane, yau wasu tubabbu misali, har an fara ɗaukan sa aiki na al'umma.
Na'am. Na'am. Eh. Suka tuba. Tubabbu misali.
Alal misali kamar ƙato da gora.
Na'am.
Sai muka fara bibiyansu, muna shirya musu samina da workshop da kuma tattaunawa na musamman.
Na'am.
Turu su sai muke samun access da waɗancan 'yan daban waɗanda suke yauwa a cikin system ɗin yanzu, a cikin sana'ar.
Waɗanda suke a cikin sana'ar har yanzu.
Saboda haka sai a gayyato mana su. In a gayyato mana su, sai mu zauna da su a gidan kamar wani babban mai faɗa a ji na wannan ƙaramar hukuma ko ta wannan unguwar, imma mai kuɗi ne, mai sarauta ne, ko na makamancin wannan.
Na'am. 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 To yanzu irin wannan shirye-shirye misali da kuka fara, kun fara cimma nasara tun da ka ce ai kun fara.
Eh, mun fara cimma nasara, tunda nasara ta farko shine idan muka tura katin gayyatar suna zuwa.
Eh, suna zuwa. Kuma idan kun tura musu misali da buƙatun.
Nasara na farko kenan. Yawa, sannan kuma za mu zo mu mai da su abokanmu ne.
Na'am.
Wani lokaci har mukan ɗan dafa abinci haka da ɗan nama da lemo da ruwa da sauransu, mu je mu zauna mu ci abincin nan tare da su.
Ka san idan ciki ya ɗauka sai nutsuwa ta sauka.
Yawwa, mu zauna mu ci abincin nan tare da su, mu ji meye matsalolinsu. Wani wallahi in kuna magana da shi za ka fahimci cewa ai dole ce ta sa ya faɗa cikin wannan halin. Akwai wanda zai gaya ma cewa ya gama sakandare, yayi yayi ya ci gaba, amma babu dama, mahaifinsa ya rasu, ko kuma mahaifin yana da rai amma mahaifiyar ta rasu, mahaifin ya auro wata a gidan, wanda wannan ita ta shiga tsakaninsa da mahaifin, mahaifin ya kai ga ya kora shi.
Ba dama.
Yana kora shi, shi kuma sai ya faɗa cikin waɗancan.
To idan muka ɗauko yanzu misalin wannan da aka ce misali ko yana son ya yi rayuwa ingantacciya amma aka daƙile shi.
Aka daƙile shi.
Su kuma ya za ku yi da su?
Abin da muke yi shine muna da kyakkyawan alaƙa da guidance and counseling na Kano. Muna da kyakkyawan alaƙa da wasu daga cikin manya-manyan ƙungiyoyi waɗanda su kuma wannan shine aikinsu. A je cikin al'umma a ɗauko wanda yake da buƙatar taimako, wanda yake da kai, yake da fahimta, kuma yake da zeal na zai ci gaba da karatun. Mu kuma sai mu miƙa shi, sai mu ce ga wane yana da buƙatar taimako a ɓangare kaza.
To idan na fuskance ka akwai
Su kuma sai su ɗauke shi, sai su kai shi makaranta, su biya mishi makaranta, school fees, sannan su sai mai littattafai, su kuma ɗinka mishi uniform, su ci gaba da kula da karatunsa. Ai ƙungiyoyin gaba ɗaya akwai, kowanne akwai fanninsa.
Ka ce dai kawai jihadi kuka
Kamar yadda ka to ai ya zama dole. Mu fatan mu a ce duk kowanne matashi a faɗin Badala, a jihar Kano gaba ɗaya, yana san me yake yi, ya wuce matsayin da ɗan siyasa kawai zai zo ya ribace shi, ya ɗauki kayan adda ko barandami ko fafali ko wani abu da zai je cutar da al'umma ya bashi, sannan ya ɗauki ₦1,000 ya bashi. Ya kamata a ce a Kano mun wuce wannan matsayin yanzu. To mu ƙoƙarin da muke ta kenan nan muga mun wayar da kan waɗannan al'umma, 'yan uwanmu matasa. Bayan wannan kuma mun yo jihadin da muka ɗauko su daga irin wancan hali da suke ciki, mun ɗora su a kan ƙungiyoyi waɗanda su kuma ga taimakekeniyar da suke yi.
Waccan rayuwa. To alhamdulillah. Duba ga lokaci, wannan abu ne da yake da faɗi wanda na san idan muka ci gaba da tattaunawa lokaci da yanzu ba zai bar mu mu ci gaba ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma kusan zan iya cewa a ƙarshe, cikin matasan nan da aka fara yi musu wancan ƙoƙari, ba za a rasa wasu daga ciki waɗanda suke bibiyar mu a wannan lokaci.
Gaskiya ne.
Menene shawararka ko kuma saƙonka a gare su?
To a shawarar mu shine, na farko, wannan yaƙi ba yaƙi ba ne na namu matasa kaɗai. Abu ne da Bature ke cewa collective responsibility. Kan ɗaki ne sai an taru. Dole masu kuɗin mu su shigo ciki, dole malaman mu su shigo ciki, dole sarakunan mu su shigo ciki, 'yan siyasa masu kishin al'umma ba marasa kishi ba dole su shigo ciki, 'yan jarida da dukkan wanda yake da gudunmuwa da zai bayar ya kamata a ce ya shigo ciki don mu gudu tare mu tsira tare. Kuma matasan nan da yawa suna nan a makarantu da dama waɗanda ba ma sai ka biyo ta hannunmu ba. In kana so ka yi wannan taimakon, idan ka je ka samu principal na kowace irin makaranta ta gwamnati a garin nan, ka ce a fito ma da waɗannan irin waɗannan matasan wanda ko zai rubuta qualify ba shi da dama, ko zai rubuta common ba shi da dama, ko zai biya kuɗin makaranta ba shi da dama, a fito maka da su ka taimaka musu, mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, adadin yanda wato nauyin aljihunka yake, kai ma ka yi ijtihadi kuma ka taimaka.
To masha Allah.
Kiran da muke yi kenan.
To alhamdulillah.
Eh, insha Allah.
Da fatan dai ka ce matasa ka fa kai wajen shekara 80 ko 90. To masu kallon mu, duba ga lokaci za mu iya cewa a nan shirin zai dasa aya, ba don mun kammala ba. Za mu ci gaba ko mu dora a sati mai zuwa ko sati 2 masu zuwa insha Allah, domin ci gaba da ɗauko batutuwa na al'umma tare da warware su cikin sauƙi.
Insha Allah. Insha Allah.
A madadin shi bakon namu Comrade Bashir Mahmud Madara da jami'in da ya ɗaukar mana hoto Ahmad Haisan Buhari, ni da na gabatar Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu sadu
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Labaran ƙasa har da jiha, mujallar